Akwai wasu mutane wanda Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya haramta wannan abu, ya haramta aikata wannan aiki. To amma sai ka ji wasu mutane suna cewa a'a, wannan abin ya halatta, ko kuma suka ji suna halatta abin da addini ya haramta. To kai waye kake bi? Wane ne kake bi? Wani addini kake yi? Dan wannan ba addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. A matsayinka na musulmi, ya kai ɗan uwa, ya kamata ka san cewa waɗannan abubuwa da kake gani su ne suke nuna inganci na addininka. Kana amsa sunanka musulmi, to amma abinda Ƙur'ani ya zo da shi, abinda Ƙur'ani ya ce kai, wato kana ganin kai naka shine ya fi daidai, ko kuma abinda hadisi ya zo da shi ba haka ya kamata yi ba. Kana ganin cewa kai ka fi sanin abinda ya kamata ka yi. A matsayinka na musulmi, waɗannan abubuwa su ne suke nuna ingancin musuluncinka. Muddin ba ka bin abin da Ƙur'ani da hadisi ya zo da shi, kana ɗaukan gaban kanka, to in dai ka ci gaba da irin waɗannan abubuwan, za ta kai ka cikin wuta ta jahannama, saboda ka ƙi bin maganan Allah subhanahu wa ta'ala da maganan manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka bi gaban kanka, kana ganin cewa abin da kai kake tunani shine ya fi dacewa a yi, ba abin da Allah da manzansa suka kawo ba. Amma idan ka ji ayar Alƙur'ani ko ka ji hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, ka ce sami'na wa ata'na, wato mun ji kuma me mun yi da'a, mun yi biyayya, to tabbas za ka kasance cikin farin ciki, za ka kasance tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.